Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na shahararriyar marubuciyar nan ta zamani, wato Mira G. Insha Allahu yau ma ga mu cikin labarinta, wani sabon salo ne, wani zazzafa ne, wani haɗaɗɗe ne, wani mai sanya nishaɗi ne, wato Ƙanin Miji. Wannan littafi na Ƙanin Miji ya samu ƙawurcacce ƙayataccen rubutu ne daga alƙalamin marubuciyar Maryam A.I. Gital, wanda aka fi sani da Mira G. Wanda ta sadaukar da shi da masoya kuma makaranta littattafanta. Insha Allahu za mu fara inda farkon labarin ya fara da cewa kusan awa 1 da minti 30 ta shafe a gaban mirror bayan fitowarta daga wanka, tana tsantsara shahararriyar kwalliyarta duk na tarbar habibin nata, wato sahibul qalb ɗinta Faiz, wanda yake kan hanyarsa ta dawowa daga Germany domin zuwan da ya yi ƙasar shigo da wasu kayayyakin da suke da buƙata a ma'aikatarsu. Farida yarinya ce matashiyar zamani, son kowa ƙin wanda ya rasa, mace ce iya mace, domin kuwa ta mallaki duk kayan yaƙin da za ta iya farauce zuciyar duk wani lafiyayyen ɗa namiji da ya ɗora idanunsa a kanta. Ta haɗu ta ko'ina, kuma sai aka yi sa'a ta san me take yi, wato mai tsafta ce ta ƙarshe da kuma son ƙyalli da ƙamshi. Ga uwa uba kamun kai, ta fuskar addini ma ba a barta a baya ba, duk da dai an ce mutum tara yake bai cika goma ba, in ji Hausawa. Kana ɗora idanu akan Farida za ka gane zallar hutu akan fuskarta da fatarta da jin kuma daɗi da yake tattare da ita. Alamun babu wani abu da ta nema ta rasa a rayuwarta, sai dai abin da ba daga nan take ba, wai an danna bodari ta ka. Akwai wani babban ƙalubale a cikin rayuwar Farida da kullum yake addabar zuciyarta da natsuwarta, wanda yake hana ta gamsuwa da fahimtar ainihin ni'imar da take ciki a matsayin cikakkiyar ni'ima. Balma wani lokacin takan tsawaita kuka da shiga damuwa akan marƙabun na rayuwar da take ciki. To fa masu karatu, sai mu bi Farida domin gano matsalar. Ni dai a tunanina ai an wuce gurin, tunda akwai kayan kwalliyar da za a iya yin fiye da awa ana yi, ko kuwa dai masu sauraro? Cikin tsadaddiyar material take cikin mint, ai take mint green, wacce aka yi wa ɗinkin zamani, irin ɗinkin ɗiban albarkar nan, amma ita a gare ta na ɗeban lada ne tunda ta yi ne don mijinta. Riga da skirt ne da suka kama ta tsamtsam, rabin bayan rigar duk a waje yake, ya bayyana rabin fatar bayanta mai matuƙar sheƙi, yayin da gaban rigar ma ya bayyana saman nonuwanta da suka cika suna ta batsewa a waje. Skirt ɗin kuma duk wasu halittunta ta ƴa mace sun bayyana kansu zamzam, tamkar an ɗinka ne da jikinta. Ɗankwalin nan kuwa an masa ɗaurin irin wanda ake kira da "Da ni za ka je mai gida." To fa, wane irin ɗauri ne wannan? Mu dai muna ci gaba da zaƙulƙulo labari kawai kamar yadda marubuciyar ta rubuta. Shi ta baza sai abin sai kai abin ba abin faɗi kawai sai masha Allah tabarakallah, in dai akan Farida ne, domin an wuce gurin, mace ce ta kece raini. Ta gama fesa turarukanta kenan ta jiyo kamar ƙarar shigowar mota a harabar gidan. Haka ya sa ta yi saurin zuwa jikin window ta zuge labulen kaɗan ta leƙa. Kasancewar ta san Hafiz ƙaninsa ne zai je ɗauko shi daga airport da motarsa, ya sa tana hango motar Hafiz ɗin ta ji wani irin daɗi da farin ciki sun mamaye zuciyarta. Dan Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar mijinta. Babu abin da ta fi so tamkar ganin ta ga ta gashi, tana tsananin muradin zama da mijinta a koda yaushe cikin irin rayuwar da zuciyarta take hararo mata kullum. Wani irin sassanyar ajiyar zuciya ta sauke, ta haske kyakkyawar fuskarta da murmushi mai ratsa zuciya, sannan ta saki labulen ta ɗage yatsun hannunta sama ta murza wani haɗaɗɗen zobe Mai masifar kyau da sheƙi da yake yatsar manuniya ta sumbata, sannan ta fara tako tamkar ɗawisu ta yi hanyar fita daga ɗakin nata. Adana motar Hafiz ya yi da kyau, sannan ya fito ya je ya buɗe wa yayan nasa ƙofa, wato Faiz, tare da masa bismillah, fuskar sa ɗauke da murmushi. Da bismillah a bakinsa ya fito cikin shiga ta alfarma, wata haɗaɗɗiyar dakakkiyar shadda ce ya sanya ruwan zuma a jikinsa wacce aka baza mata zare coffee colour. Hular kansa da takalmansa duk coffee colour ne masu matuƙar kyau, kuma sun ja kuɗi fa na masifa, domin Faiz ɗan gaye ne na nunawa a taron sallah, ga son ƙamshi tamkar Ammar ɗin Ilham. Daidaituwar ƙafafunsa a kan ƙasa ba daɗewa ya ɗago hannunsa mai ɗaure da agogon Rolex ya duba time, yayin da Hafiz yake ƙoƙarin rufe ƙofar motar bayan ya ɗauko masa Mr. Boss ɗinsa. To fa, a bayan motar, wato briefcase. Na kusa makara Hafiz, ni ban ga saurin jirgin nan ba, cewar Faiz cikin haɗa fuska da rashin walwala. Hafiz yana murmushi ya ce, an gode Allah dai tun da gashi ka iso gida lafiya yaya. Wani kallo ya bi Hafiz da shi, sannan ya ɗauke kai yana cewa, a sallah kawai kullum sau 5 nake gode masa. Dariya Hafiz ya yi ya sosa ƙeya ya ce, afuwa yayana, sannan ya dafe wa yayan nasa baya ganin ya fara tafiya cikin tafiyarsa ta ƙasaita duk da sauri yake yi. Da sallama ya shigo falon yayin da Farida ta haɗa amsa sallamar da oyoyo, da gudu ta je ta rungume kayanta tsantsan tana cewa, oyoyo my handsome. Cikin wata iriyar murya mai cike da kirsa da kisisina, maimakon ya appreciating ɗinta ya taya ta su enjoy moment ɗin, sai ma ya ɗago ta daga rungumar da ta masa, ya ɗan sake fuska kaɗan, ya cire hular kansa ya miƙa mata tare da juyawa ya kalli Hafiz da yake tsaye yana kallon su cikin wani irin yanayi ɓoyayye ya ce, ka ban minti 15 zan shirya in fito, ka kai ni ofis, ka kira Maxwell ka ce ya haɗa min zama da su cikin gaggawa, ina zuwa yanzu. Yana gama faɗin haka ya raɓa gefen Farida ya wuce ya shige cikin gidan. Daga Farida har Hafiz bin bayansu suka yi da kallo yayin da idanuwan Farida suka ciko da ƙwalla. Muryar Hafiz ne ya dawo da ita daga duniyar da take yayin da ta ji yana cewa, matar yaya kin haɗu wallahi, gaskiya ke wankakkiya ce ta ƙarshe, samun irin ki riba ce da ba za a iya ƙirgawa ba. Kullum ina taya yayana murnar samun ki, ina ma nima in dace, maganar gaskiya kin yi kyau, kuma daman ke kyakkyawa ce, tsaya in miki hoto please. Mai da ƙwalla idanunta ta yi ta watsa masa haɗaɗɗun idanunta farare yayin da shi ma ya kafe ta da idanu yana murmushi. Yaƙe ta yi ta ce, Hafiz baka gajiya da tsokana, ka gama duk dube-dubenka ba za ka samu kamata ba sai ƙasa da ni mummuna ma. Ya ce tare da yin murmushi ya ce, Allah ko? Sosai. Sannan ta ɗora da cewa, ban briefcase ɗin ka gani in yi sauri in tafi gurin mijina kar ya yi fushi. Taɓe baki ya ce, wato ma mijinki, zo mu yi selfie ki wuce ki turo min shi ko in yi tafiya ta. Dariya ta yi ta ce, to ai ba ni za ka yi wa burga da bulanci ba. Bai amsa maganar ba sai ma ciro wayarsa da ya yi daga aljihunsa. Ya matso jikinta tare da haɗa kansu ya fara ɗaukar sa hoto yana yi yana canza style ɗin tsayuwarsu. Sun haɗa kai suna murmushi za su ɗauki na ƙarshen don har ta nemi damuwarta ta rasa, sai ga Faiz ya fito cikin suit jajaye yayin da ta cikin ta kasance baƙa siɗik. Ya kalle su ya ɗauke kai sannan ya ce, ku ba kwa rabo da shiriritar banza, ina ta jiran ki ke kuma kin tsaya a nan kuna ta shirme. Ko me za ku yi da hoto ohonku, ku dai ba ku san muhimmancin lokaci ba. Sai da Hafiz ya ɗauki hoton kafin ya kalli yayansa yana murmushi ya ce, ina yin haka ne in na yaba da kwalliyar matar, kai ma yaya ya kamata ka yaba, ka tsaya in ɗauke ku ko guda ɗaya. Yatsuna fuska Faiz ya yi kamar ya ga abin ƙyama ya ce, wa ni? Cap! Kai ma baka da aikin yi ne, ka zo mu wuce in kana da time. Yana gama faɗin hakan ya wuce su ya fice abinsa. Yanzu ma bayansa suka bi da kallo.
Sannan suka juyo suka haɗa idanu, kowa da irin kallon da yake yi wa ɗan uwansa cike da damuwa. Farida ta sunkuyar da kanta ƙasa yayin da Hafiz ya matso kusa da ita cikin muryar rarrashi da tausasa lafazi ya ce, "Kullum irin wannan damuwar takan bayyana akan fuskarki. In tambaye ki, idan tana maganin wani abu, ya kamata a sake ganin wata damuwar akan fuskarki?" Idanunta ta watsa masa ba tare da ta ce komai ba. Hakan bai hana shi fahimtar amsar ta cikin idanunta ba. Murmushi ya mata, ya lumshe idanunsa ya buɗe ya ce, "Then smile." Bata iya riƙe kanta ba, dole ta murmusa kaɗan don Hafiz yana da muhimmanci a gurinta. Duk da ta daɗe tana yakice shi daga jikinta saboda ƙyamatar wasu abubuwa da yake mata, amma yanzu ya fara yin galaba a kanta domin mafi yawancin farin cikinta da walwalarta daga Hafiz ne. Duk da dai murmushin mai kama da yaƙe ne, amma ya ji daɗin ganinsa kan fuskarta saɓanin damuwar da ta shiga da farko. "Sai mun dawo matar, ki shirya mana haɗaɗɗiyar supper, don ni dai bayan Hajiyarmu duk duniya babu matar da ta iya kai ki iya abinci." Sai da ta ɗan dara cikin muryar dariyar ta ce, "Mm dai Hafiz, bana son ganin ido." Yana ƙoƙarin ficewa ya ɗan juyo yana dariya ya ce, "Allah kuwa matar yaya, gaskiya nake shi yasa nake son ki sosai. Ba ke ba kishiya. I really love you. Ki ji daɗin rayuwarki kawai, ki yi yadda kike so." Bai saurari amsar ta ba ya ce ya fice da gudu sauri-sauri. Dam dam Farida ta ji zuciyarta tana harbawa, tana mata lugude, sai da ta nemi guri ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon saboda yadda maganar ta shige ta. Kamar kalmar "I really love you" ta fi komai dukan zuciyarta. Wannan kalmar ba a bakin Hafiz ya kamata ta ji shi ba, a bakin mijinta ya dace ta ji, amma idan ba mantuwa ba ko a first night ɗinta ba ta ji wannan kalmar ba, balle a sauran zamansu na tsawon shekaru 3 da watanni. Rabonta da wannan kalmar tun a filin nema, wato dandalin soyayya, nan kam ta ji su har ba iyaka, amma tunda ta shigo gidan ba za ta iya tuna rana ɗaya da ta ji wannan kalmar daga bakin Faiz ba. Ko ita ta faɗa masa hakan ma sai ya ga dama yake nuna jin daɗin shi ko ya yi murmushi kawai. Ranar da 'yan rahar suke kusa kuma ya ja hancinta, shikenan an gama, babu wani abu da yake biyo bayan nan. Tun tana ɗaukar lamarin wasa-wasa kamar za ta iya canza shi, sai gashi sun kwashe shekaru ba canji. Ita kuma ta kasa sabawa da hakan sam-sam, don ba haka ta tsara ba ko a cikin mafarkanta. Rayuwar soyayya ta so shimfiɗa ta filla-filla a cikin gidan aurenta. Hawaye ne suka fara gangaro mata a fuskarta suna bin haɓarta. Daga ƙarshe ma dai ta fashe da kuka ta tashi ta bar falon ta haura ɗakinta. Ta daɗe tana kuka ta ji wayarta da take kan side bed tana neman agaji. Tsayar da kukan tayi ta je toilet ta wanke fuskarta ta fito daidai da shigowar wani kiran Hafiz ta gani. Hakan yasa ba ta ɓata lokaci ba ta clearing throat ɗinta ta picking call ɗin. Dawo da sallamar da ta masa yayi cikin raha ya ce, "Ina kuma kika shiga matar?" Ƙirƙirar walwala ta yi ta cikin muryarta ta ce, "Ka ganni nan wai bacci ne ya so ɗauka na. Kash! Amma ban ji daɗin katse miki barcin da na yi ba matar, ki gafarce ni." Ya ƙarashe cikin maraice murya. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya ta ce, "Ni daɗi ma na ji da ka tashe ni, aiki zan yi yanzu." Daga muryar shi ta gane ya ɗaura fuska sannan ya ce, "Ba kin ƙi mai aiki ba? Sai ki ta tiƙar aikin ke kaɗai ai." Dariya ta yi cikin sigar lallashi ta ce, "Sorry mijin. Tun a gida ina da ƙyanƙyamin girkin mai aiki, ni ko wanke-wanke aka yi mana sai na sake wanke waɗanda nake amfani da su." "Ok, to ki bi a hankali dai, kar ki dinga gajiyar da kanki." "Na gode Hafiz." Shiru suka yi sannan ya ɗora da faɗin, "Kiran ki na yi in faɗa miki na kai miki mijinki ofis lafiya, yanzu haka ya shiga meeting da ma'aikatansa." Murmushi ta yi ta ce, "Ka kyauta, to sai mun dawo ko? Allah ya tsare, ku dawo lafiya." "Amin matar." Ya ajiye wayoyin suka yi sannan Farida ta wuce kicin bayan ta kalli agogo. A ranta tana raya cewa dole ta sake wa Faiz ɗinta abinci, duk da bai ko kalli wanda ta shirya masa ba, to yaushe ma ya zauna. Zaune suke su ukun suna taking supper ɗinsu, sai ƙarar spoon spoon kawai yake tashi ba magana.
Yayin da Faiz yake haɗa cin abincin da danne-danne a waya kamar wani admin. Gaskiya matan admin kuna da haƙuri, admin mai zuga kenan, amma na gaskiya gaskiya kana shan 143 admin, Allah ya sawwaƙa dai. Dan Allah mata aji mana. Hafiz kuwa sai kallon Farida yake yana mata murmushi, yayin da ita kuma hankalinta ke kan Nurul Hayat ɗinta. Gaskiyar magana, Farida tana ƙaunar Faiz ƙarshe ma kuwa. Kullum zuciyarta ruruwa take da wutar ƙaunarsa, ta rasa wacce irin kamu mijin nata ya mata haka, kuma fa Faiz ɗin ya kai a so shi ne don Ubangijinsa ya ƙera shi matuƙar ƙira kamar jinin Annabi Yusuf don haɗuwa da zallar madarar kyau. Muninsa kawai halayensa. Gyaran murya Hafiz ya yi ya yi calling attention ɗinsu kansa. Sannan ya kalli Farida, ya maida kallonsa kan yayan nasa ya ce, "Kai, gaskiya mu kam mun yi sa'a." Da kallon tambaya duka suka bi shi, yayin da ya yi murmushi ya ce, "Anya yaya kana ganin bayan girkin aljanna ba sai wannan ba kuwa a daɗi? Anya yaya kana ganin bayan girkin aljanna ba sai wannan ba kuwa a daɗi?" Kallon juna Faiz da Farida suka yi, sannan Faiz ɗin ya kalli Hafiz da ‘yar harara a fuskarsa. Ya ɗauke kai ya ci gaba da cin abincinsa. Murmushi Hafiz ya yi ya sake cewa, "Mu dai muna godiya wa Allah, yayanmu ya iya zaɓe gangariya, kai abincin ma sun kai a yi hotonsu, bari in ɗauka." Buga cokalin hannunsa ya yi a kan plate ɗin ya ce, "Kai Hafiz, wallahi ka cika surutu. Ku ƙarata ni sai da safe, za ka hana ni aiki. Idan kana da buƙatar wani abu ka tambayi Farida, don za ka iya wucewa school ban fito ba." "Good night yaya, bana buƙatar komai." Ko amsawa bai yi ba ya wuce samansa abinsa bayan ya ɗauki laptop ɗinsa da yake kan kujera kusa da inda suka ci abincin. Harara Farida ta banka wa Hafiz ta ce, "Kaga ka kora min miji, haba." Tana gama faɗin haka ta tashi ta bi bayan Faiz tana ci gaba da surutu wa Hafiz. "Ni dai ban kora miki miji ba malama," cewar Hafiz cikin dariyar tsokana. Ko kula shi bata yi ba ta haura ɗakin mijinta. Ta same shi har ya ci gaba da aikin da yake yi ta waya. Zama ta yi kusa da shi, ta kwanto a jikinsa, ta maraice murya kamar za ta yi kuka ta ce, "My man, kamar ka yi fushi." Kallonta ya yi ɗan murmusa kaɗan da gefen bakinsa. In ba ita da ta san halinsa ba, babu ma wanda zai ce murmushi ya yi. Sannan ya ce, "Wa ya faɗi hakan? To ba gashi ka taso ka bar mana gurin ba?" Janye ta yayi daga jikinsa yana cewa, "Je ku yi hiranku. Don Allah ki bar ni in yi aikina, bana son hayaniya." Maraicewa ta yi ta ce, "Ni ce hayaniyar?" Yana janyo laptop ɗinsa ya ce, "Idan haka kika ɗauka ba." Wani baƙin ciki ne ya tokare ta, sai ga hawaye ɗaya na korar ɗaya. Galala tsaya yana kallon ta, sannan cikin muryar mamaki ya ce, "Me aka yi?" Maimakon amsa sai ta fashe da kuka ta kife a gurin tana rerawa abinta. "Ok, na fahimce ki, kina da buƙatar mijinki ko?" Bata yi magana ba sai ma ci gaba da ta yi da kukanta. Agogo ya kalla sannan ya taɓe baki ya ce, "Banda abin Farida, kwata-kwata kwana nawa ne ba a haɗu ba? Na ga ba a wuce 2 weeks ko 3 ba. Kina son wahalar da kanki. Ina so ki sani ni ma fa ba wai buƙatar ce bani da ita ba. Kawai na cire wa raina ne saboda bani da lokaci. Ayyuka sun min yawa, ke ma da kin cire wa ranki zai fi miki. Bari in gani ko zan iya baki 30 minutes. Je ki shirya ki zo. Ban minti 5." Ya ƙarashe yana mai duba agogo again. To fa. Ku masu sauraro, idan ku ne Farida ya za ku yi? Da Allah a zuba comment don wannan littafi fa ya kai maƙura gurin jin daɗi, domin ni ma na ji daɗin shi mai karatu. Ma'assalam.